Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a cikin ci gaban shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga gidan talabishin na Sunna TV, wanda ni mai gabatar da wannan shiri sunana Bilkisu Abubakar Sambo. Muna nan dai tare da malamarmu, malaman mata, Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, barkanmu da sake saduwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To mata wanda suke gidaje a daidai wannan lokaci wanda kuke sauraron mu, in ba ku mance ba, muna nan dai muna magana ne akan aure. Muna tafiya step by step, muna tafiya muna ƙara ilmantuwa akan yanayin yadda aure da neman sa da kuma yadda za a yi kafin a shiga gidan auren nan. Idan ba ku mance ba, mun yi bayani ko malama tana mana bayani yanda ake gyara jiki, sannan mun ta samun tambayoyi daga wajen ku inda kuke tambaya ta kwaɗaitar da gara wanda za mace za ta iya yi ba tare da ta kashe kuɗi ko ta sha wahala ba. Wannan kuwa ta kawo misalai irin 'ya'yan itatuwa yadda mata za su yi amfani da shi. Malama, a wancan sati da ya gabata kin yi magana akan dalbejiya, yadda yake amfani ga mata, wanda bishiya ce wanda ake samunta yawancin a kowane gida a arewacin Najeriya.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai da sake kaddar saduwa ta da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, tashar mu na Sunna TV da ake mata take da sunna leka gidan kowa ko Allah ya samu dace.
Kowane gidan, masha Allah. Amin ya Allah.
Darbejiya ce kamar da muka sani, itace ne mai tarin albarka da yana da amfani wajen kawar da cututtuka daban-daban a jikin mutane.
Masha Allah.
Yana iya sa jikin mutum ya yi sheƙi, sa'annan yana cire dattin fata, yana kuma sa yana ɗauke mataccen fata. Yanzu misali kamar mu mata, kin san akwai kamar haihuwa, saboda tsananin riƙe ciki da naƙuda da waye, idan mace kamar ta yi wannan ana samun matsala, sai kiga fatan sun tattare.
Ya tattare.
Wani lokacin zaki samu saboda yanayi na rana, wasu suna kamar Sakkwato misali, mu ce Sakkwato ko su Kano haka, inda rana yake da zafi sosai. Wani lokacin sai kiga har a fiskan su ana cewa wani kunan rana, wato sunburn ɗin nan a fiska.
haka,
Sai kiga yana samun matsala. So tarin wani yawa, wani lokaci sai kiga abu kan ɗan ne ya kamata mace ta yi don ta gyara jikinta, Namijinta ya so ta, sai kiga an samu matsala.
Jikinta.
To da wannan ne muke kuskure wani lokacin in kiga zamu aurar da 'ya'yanmu mata, in muka je zamu aurar da 'ya'yanmu mata, sai kiga ana ta je a je a yi dilki, a je a yi waye, a je a yi waye.
Ai ta kashe kuɗi.
To bayan an je an yi dilkin, an yi waye, an gama, an kashe wannan kuɗin, at the end of the day kuma sai a zo bayan ta yi auren bata sanya ake yi ba. Kowa ɗan kaɗan ne, sai ita ma amaryar za a iya koyar da ita ta yi ga yi wa mutane ko ta yi wa 'ya'yanta ma ta gyara su ko ƙannanta ta gyara su.
Masha Allah.
Kin ga an rage kashe kuɗi.
An rage sosai kuwa.
Kuma a matsayin ka na 'ya mace an koya maka da dama. To shi darbejiyan nan da muke magana yana maganin kurajen fiska, yana fitar da tabo a jikin mutum, ya sa fiskan mutum yayi kyau, yayi sheƙi. To ya ake yin sa?
Ya ake yin sa?
Farko tukunna, idan kamar mutum ya samu ganyen darbejiya, misali akalla ba ƙasar ba a ce kamar ganye 20. Idan aka samu ganye 20, zaki samu ruwa kamar rabin lita. Idan kika samu ruwa kamar rabin lita, sai a dafa shi. Idan aka dafa shi ya dahu ya dahu har sai kin daina ganin kalan darbejiyan ya canza, sun haɗu sun zama abu ɗaya. To idan aka yaka sai a ɗan bar shi ya sanyi. In ya sanyi sai a tace shi. Idan aka tace sai a samu kwantena sai a ajiye shi. To shi wannan ruwan za a inga ɗaukan sa ana cleansing fiska da shi, da shi yake cleansing, ya zama cleanser.
Kai, masha Allah, malama.
Ya zama cleanser. Kin gane? At the same time shi wannan da aka dafa kika sa kika ajiye shi din, za ki iya dinga ɗiga shi a ruwa. Idan kina da problem kamar na allergy a fatar ki, kina da problem ɗin allergy a fata, da izinin Ubangiji za ki ga yana kawo su ƙaiƙayin jikin nan, za ki ga yana kawo.
Irin su ƙaiƙayin jiki ɗin nan haka, wasu canjin ruwa haka.
Eh, kenan yawa. Abu na biyu, da shi wannan ɗin ana iya amfani ki sa auduga a ciki ana scrubbing ɗin su hammata inda yake baki bakin nan a hammata, ana scrubbing da shi. Sa'annan tie ɗin mace, saboda kin san ƙiba da halittar ya mace ba irin namiji na namiji ba.
Da halitta, Haka.
To za a yi amfani da shi, shi ma a riƙa goge matsa matsinta haka, ana goggogewa da shi.
gogewa.
Sa'annan shi wannan ɗin at the same time idan kika zo kika same shi, za ki zo za ana tururi da shi. Za a iya tafasa darbejiyan a yi tururi da shi, tururin shi in aka yi kika rufe aka yi steaming ɗin shi yana ƙara ƙarfin ido.
Steaming ɗin fiska kenan.
Steaming din yana ƙara ƙarfin ido kwata-kwata.
Masha Allah.
Saboda kin san irin maiko da ake ci da abubuwa na abincin nan yana taɓa ƙwayan ido. Shi yasa ma ake son mutum ya riƙa cin kaman cututtukan da yawa.
Da kuma cututtukan yanzu haka,
Sannan kuma idan ana kaman tururin jiki da shi, yana cikin abin da yake warware hanyoyin jini, watan kamar irin mutane masu kaman shawara a cikin jikinsu, yana cikin abin da yake warware shawara a jiki. Idan kuma aka yi steaming din, yana gyara fata, sai ki ga wannan tururin yana cikin abin da yake gyara fata. Sannan kuma ana samun mansa, akwai mansa shi kuma. Mansa shi ma ana cleansing da shi, kamar irin wayanda suke mata suke sa jan baki su make up, ana amfani da shi, shi ma za a yi cleansing, a cire make up da shi, ana cire make up da oil din, sai a cire make up ɗin da
Amma shi oil din already kaman an riga an yi shi a shaguna kenan.
An yi oil din. Za ki samu irin mutanen mu ne na ƙauye da suka yi, kamar irin masu sai da sabulun solon nan, za ki samu sun iya shi, suna cire man darbejiya sosai. Ana cire man darbejiya, yana amfani da yawa da dama. Saboda haka ana iya cleansing da shi, a cire make up da shi da dama. Sa'annan ana dafa ganyen darbejiya da ɓawon lemun zaƙi, sai a daddaka su, a haɗa da lalle. Wato aka samu shi ganyen darbejiya, shikenan sai a dafa shi. Idan aka dan dafa shi kaɗan, sai a samu, za a haɗa shi da ɓawon lemun zaƙi da kika sani. Kinga yanzu so tarin yawa da muna gani kamar ɓawon lemun zaƙi za a iya zubar da shi, to yana da amfani ƙwarai da gaske.
Ikon Allah.
Yana da amfani ƙwarai da gaske. Kuma kin ga mata suna gani kaman irin ƙanshin jiki da ake cewa mace ƙanshin jiki, akwai ƙanshin jikin da zaki iya fita da shi da ba zai ɗaga miki hankali ba.
Recycling.
Ɗaya daga ciki shine ɓawon lemun zaƙin da muke magana, ɓawon lemun tsami, duka za a iya yi da su, za a busar da su, a riƙa sa su a garwashi, mutum yana turara jikinta da shi. Wallahi da izinin Ubangiji zaki ga ko warin fata irin ƙarnin ƙarshe na tana shi zai fice kwata-kwata.
Masha Allah. ƙarni haka,
To shi wannan darbejiya, ana tafasa ɓawon lemun zaƙin da darbejiyan, sai a haɗa su, sai a tafasa su tare. Idan aka tafasa su, sai a sa lalle a ciki, ki samu garin lalle sai a sa a ciki, sai a sa zuma a ciki. Idan aka sa zuma da shi, ana goga a jiki, ana scrub da shi, a gyara jiki, jiki za ta yi kyau ƙwarai da gaske. Za ki ga yadda jikin mutum yake sheƙi.
Masha Allah. Zai laushi da sheƙi.
Kuma shi wannan idan kaman kina da dry skin, yana taimakawa dry skin ya zama kaman ya boosting on oil ɗin jikin mutum, ya fitar da shi, yana gyara shi sosai. Za ki ga inda jikinki yake shi. Kuma idan kika saba da shi sosai, har nankarwa, yana blending nankarwa.
Shi wannan na lemo ɗin da lalle.
na lemo, yawwa, Shi wannan.
Masha Allah.
Sannan sai kuma ana iya kuma samun shi wannan ɗin darbejiyan kenan nake nufi, a haɗa ganyen darbejiya da kurkum. Wato kurkum kamar shine ake cewa turmeric da turanci.
Turmeric,
A haɗa da kurkum, sa'annan sai a ɗan sa mishi, zaki iya sa mishi kamar nono, wato kamar kindirmo nake nufi, ko madara kenan, sai a yi scrub da shi. Shi ma ana iya scrubbing da shi.
Ok, za a daka shi kenan ko kuma tafashashen?
Ana iya yin scrub da shi, eh. A wannan tafashashen yana yi shi ganyen ai aka muna magana wani, ba mu zo busasshen ba tukuna.
Okay.
Ana yin wa'annan. Sannan at the same time, a shi darbejiyan da muke faɗa, ana samun busassshiyanta. Idan aka samu busassshiyanta, sai a niƙa ta ta zama gari. Idan aka niƙa ta ta zama gari, za ki iya samun carrot. Carrot ɗin da kika sani dai, sai a yi grating ɗinta. In aka yi grating ɗinta, sai a haɗa su tare, sai a sa zuma. Idan aka sa zuma, sai a yi scrubbing jiki. A yi scrubbing jiki tas, a yi scrubbing. Kuma yanzu in gaya miki, sai dai mata su sani yadda ake scrubbing jiki shine idan kaman mutum ya tashi da safe inda rana bai yi zafi ba, an fi so ya, ko kuma da yamma inda rana ta kusa da rana ta rage zafi.
Masha Allah. Bai zafi ba.
To a wannan lokacin an fi son mutum ya yi abubuwa na gyaran jiki. Sannan shi ɗin karan kansa yana magance cututtuka kamar irin su makero. Shi ganyen darbejiya yana maganin su makero. At the same time yana maganin ƙyasbi. Yana maganin, kuma yana maganin any bacterial infection a jikin ɗan adam.
A jikin ɗan adam.
Eh, yana maganin bacterial infection a jikin ɗan adam. So ana magani da shi sosai. Sa'annan kuma ita busasshiyar, ana iya samun busasshiyar. Idan aka same ta, ana zuba ta a garwashin wuta, ita ma a riƙa turaren jiki da ita.
Ita darbejiya.
Eh, a yi turaren jiki da ita. Ana turaren jiki da ita.
Masha Allah.
Sa'annan itacenta, sassakenta, ana iya sassake ta ita ma in aka haɗa ta da sandalwood. Sandalwood ɗin da kika sani, ana wuta da shi dai.
na turaren wuta.
Sai a sassake ta, a busar da ita, a haɗa da turaren sandalwood, ana haɗa da ita, ana zuba ayaba. Za ki iya samun ɗanyen ayaba, a sa ɗanyen ayaba a ciki, a yi goga jiki da shi, shi ma a yi scrubbing da shi. Ana yi duka wannan. Sa'annan ana iya manta, man darbejiyan ana iya, za ki iya zuba ta a cream ɗinki. A any of your cream da kike shafa, man da kike shafa, ki mixing, kina shafa jiki.
sai kai Diluting.
Za ki dinga ji yana hamamin ɗaci, hamamin ɗaci, amma dai is good to the skin, yana sa fata ta yi kyau ƙwarai da gaske. Sa'annan ana iya samun ta, za ki samu kaman darbejiyan, ana sa mata gishiri, a sa mata gishiri, sai a sa mata yogurt, to sai a riƙa goge hannu da shi, yana sa hannu laushi ƙwarai da gaske.
Shi ɗanyenta kenan?
Eh, ba, busasshen ta kenan muke magana.
Da, ok, busasshen ta, Eh.
Busasshen ta kenan, sai a sa gishiri a ciki, sai a sa. Za a iya samun darbejiya, the same darbejiya da muke magana, ganyenta Za a iya samun rake. In aka samu ruwan rake, a tatso ruwan rake, aka samu tatso, sai a sa garinta a ciki. In aka sa garinta, ita ma a scrub, body scrub da shi, yana yi ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
Yawwa. Sannan ana iya samun madaran shanu. Idan aka samu madaran shanu, kamar amarya yanzu, kamar ana cewa za ka yi amarya, akwai yadda ake treating, ake gyaran jikin amarya, kamar for one month, 10 first days, first 10 days, second 10 days, the third 10 days.
Days.
Yawwa, 10 na farko, 10 na tsakiya da 10 na ƙarshe.
Na ƙarshe.
Yawwa, to a 10 na farkon nan, in aka zo a 10 na farko, za a sami kamar misali a ce za ta shafa lalle a jiki. To idan ba a samu lalle ba, za ta iya amfani da darbejiya, darbejiya zalla kawai da zuma, sai a kwaba ta. Idan a kwaba darbejiya da zuma, sai ta shafe jikinta kwata-kwata duka. In ta shafe, sai a samu same darbejiya kuma, sai a tafasa darbejiya. Idan aka tafasa darbejiya, sai ta rufe jikinta, sai steam din sai ya shiga kuma.
Ya shiga cikin jikinta.
Kin ga ta shafa darbejiya a jiki, ga wannan yana ratsawa.
Da jikinta.
Saboda haka duk irin ramuka da suka samu matsala a jikinta, wanda suka tattare, suka samu cuta, suka yi da jikin mutum ba zai, zaki ga ya buɗu. Kina mata wannan kwana 10, in an ce miki ga ta nan baraki, masu gyara da yawa ma ba su sana gyara da darbejiya ba.
Masha Allah.
Masu gyaran da yawa ma ba su sana gyara da darbejiya ba.
Masha Allah.
Wannan shine. To in aka zo kuma na biyu, za a iya samun kaman za a zo a samu kaman lalle zalla misali. Za a samu lalle zalla. Lalle ana iya kwaba shi da kindirmo, ko a kwaba shi da ruwan madara. Idan kwaba shi, shi kuma za a iya sa kaman hulba, garin hulba, ana cewa fenugreek da turanci. Sai a same shi, ita ma sai ta yi titiririn jiki, ta yi titiririn jiki da shi. Abu na uku shine ana iya samu, za a samu darbejiyan ita busasshen, sai a tafasa ta da madaran shanu. Idan aka tafasa da madaran shanu, sai a cire kwai, farin kwai na baya, sai a sa da garin hulba, za a sa da garin hulba, za a sa garin darbejiya a cikin kwan, sai ta sake shafawa a jikinta. Garin darbejiyan zai ɗauke karnin. Idan ta shafa shi zalla ko a jikinta, sai wannan madaran shanun, madaran shanun da aka sa darbejiya a ciki, sai ta yi tiriri da shi kuma, tiriri tiriri da shi hakan nan. Idan aka yi wannan, zaki ganta ta tashi da haiba da lafiya. Zaki ganta ƙwayoyin halittanta za su karu, za su ƙara haiba da lafiya.
Masha Allah.
Sannan duk wani ƙananan cututtukan da yake fatan ka, zaki ga sun fice. So zaki ganta da ƙarfi da lafiya hakan nan zaki ganta. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da darbejiya yake yi.
Masha Allah.
Sa'annan darbejiya in aka dafa shi ganyensa, ana goga shi a fasau. In mutane masu irin faso a kafan nan, ana goga shi a fasau.
A ƙafafuwansu.
Sannan kamar yadda na yi magana, idan kamar hannunki ba shi da laushi, mun yi maganar busasshiyar ɗazun, garinta, to za a iya amfani kuma da ɗanyenta ita ma. Za a yi amfani da ɗanyenta, a ɗan jijjiga ɗanyen a goga da ita. Ana iya tafasa ta kuma wannan a goga da ita. Sannan bari mu ɗan sa wani abu, abubuwan da suke sa ƙanshi a jikin, akwai kamar su lemon grass. Lemon grass ɗin yawanci mutane sun saba ana yin kamar shayi ne da shi, ana yin shayi ne da shi. To shi lemongrass ɗin yana da ƙamshi.
Yana da ƙamshi, haka.
To, shi lemon grass ɗin shi karan kansa ana iya sa shi kawai a garwashi a riƙa tururi da shi. Jiya ina jin kamar ko last week ne ko last 2 weeks, mun yi magana akan mint leaves.
Eh, mun yi magana akai haka.
To mint leaves, busasshen mint leaves, ita ma ana iya sa ta a cikin garwashi. Zaki iya sa mata miski a ciki, a yi mixing miski ko na gari, because kin sa akwai miski, akwai na gari. Yawa, idan zaka yi mixing ɗinta, in aka mixing, sai a dinga tururin jiki da shi. To waɗannan suna da cikin abin da suke maganin warin ƙashi, suna maganin warin ƙashi da gasken gaske sosai kuwa. To duk wannan abin da na bayar game da darbejiya yana maganin warin jiki, mace samu jikinta yana da lafiya.
Masha Allah.
To wannan kenan. Sai kuma za mu sake dubawa, akwai na gwanda ita ma.
Ok, malama, kafin ki je na gwanda din, shi yanzu kamar dalbejiya din, ya yanayin amfani da shi?
Gwanda.
Kullum ne mutum zai yi, a sati ne, ko saboda ya ga amfanin shi? Kuma idan ka ɗan yi na wasu ɗan lokuta, za ka ɗan dakata ne sai daga baya ka ci gaba, ko kuma ya yake?
Yawwa, yanzu kaman wanda kaman suke neman maiƙo a jikinsu, daga jikinsu ya fara haske, idan ya miki misali, zaki iya yi kaman so biyu a sati. Kin gane, so biyu a sati is good for a woman ai. At least dai, yawwa, so biyu a sati, duk dai gajiyan ki dai so biyu a sati. In dai so biyu a sati ya miki yawa, akalla ba a ƙasar a same ki da so ɗaya a sati.
A sati,
Yawwa, in ba a same ki so ɗaya, a same ki so ɗaya a sati biyu. At least dai ana son dai mace ta zama mai gyara.
Ya kasance dai tana kasance a gyara, haka.
To kin ga yanda halittar ɗa namiji yake, shi yana sabawa da abin da zai kwantar mishi da hankali. Yawwa, so tarin yawa carelessness ɗinmu ne na mata yake ja mana abubuwa da dama.
Haka, da ƙiwa.
Kin gane, da ƙiwiya, da ƙiwiya. Kin ga irin ƙiwiyan nan sai ya ja mana, sai kiga kamar aiki ne ba za ki iya yi ba. To da haka muke shan wahala. To kin ga idan muka zo kamar za mu aurar da 'ya'yanmu, aka zaunar da ita, aka koya mata irin wannan, ta saba, ta ga wanda ya fi mata kyau a jiki, in ta je gidan aure, kin ga za ta Mace idan ta zo ta haihu haihuwan fari, za ta iya picking.
Ta ci gaba.
Wata in ta haihu daga haihuwan fari, sai kiga ta fara shiga matsala. Ta fara shiga matsala. Wata ma in an kai ta aure, daga an kai ta aure an jima an ce miki ita ne, ba za ki yadda ba. So matsaloli da dama.
Ya kamata ya mace ta sani ita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya describe ɗinta da kayan ƙarau. She's spacious. Mace, she's very spacious.
She is. Very precious.
Yawa, precious and spacious hakan nan.
Sosai.
To idan dai haka mace take a rayuwarta, dole a yi maintain. Shi yasa take buƙatan gyaran jiki, tana buƙatan kitso akai akai, gyaran gashi akai akai, tana buƙatan kayan kwalliya, bakinta yana buƙatan ƙanshi.
Lura haka. Haka.
Sannan shi darbejiya, akwai abin da na manta, ana kurkura baki da shi, yana kashe ƙwayoyin cuta a baki. Darbejiya ana kurkura baki da shi, a tafasa shi, a kurkura, aka kurkura baki da shi, yana kashe ƙwayoyin cuta.
Masha Allah.
Da ɗumi ake kurkura baki da shi, yana kashe ƙwayoyin cuta a bakin ɗan adam. Ƙwarai da gaske.
Kai, masha Allah. Malama, Allah Ubangiji ya ƙara basira.
Amin.
Kar ku mance za ku iya neman mu a wannan layi 08059965861. Malama, kin ɗauko wani abu kuma wanda duk mace da take gida na tabbata a ɗauke take ta ji me zaki ce akan gwanda.
To alhamdulillah, kafin dai in fara maganan gwanda, akwai abin da nake son gaya wa mata. So tarin yawa sai ki ga mata da an aure ta siririya gwanin sha'awa, mijinta yana haba-haba da ita.
Takwai takwai haka.
Eh, yana haba-haba da ita, sai ya ɗauka ko haka za ta zauna. Idan ta fara cin abinci sai ki ga ta ajiye tumbi kamar wani mota haka Wata ma bata haihun ba.
Haihuwa ɗaya, biyu ma.
Sai ki ga ta ajiye tumbi haka. To darbejiya, idan ana tafasa darbejiya da lemun tsami ana sha, yana ƙona cholesterol a jikin ɗan adam.
Allah.
Yana ƙona cholesterol.
To, Masha Allah.
Abubuwa da dama da yake yi dai. Sannan za mu yi maganan gwanda kamar yadda na faɗa. To kin ga gwanda, mutane da yawa sun saba ana shan gwanda, ana shan gwanda, ba a san meye ba ne. To da farko dai ya kamata mu sani ita gwanda tana da abin da ake kira papaya enzyme. Papaya enzyme ɗin nan yana cikin abin da yake narkar da protein a jikin ɗan adam. Sa'annan tana da antioxidants. Gwanda da antioxidants, watan tana da kuma nutrients kamar su vitamin A, vitamin C, tana da carotene a cikinta, tana da vitamin B a cikinta, tana da pantothenic acid a cikinta, akwai flavonoids a cikinta, potassium, magnesium, minerals da fiber. Tana kuma da anti-aging properties. Tana da anti-aging properties. Kinga duk wannan abubuwa suna cikin gwanda. Sannan da abin da ya kamata mu sani shine wannan gwanda da ake gani, na farko tana cire matacciyar fata. Eh, tana cire matacciyar fata, watan kamar dead skin kenan a jikin mutum. So tarin yawa zaki ga wasu, kamar yadda muke ta bayani, zaki ga wata mata a ce miki kai wannan ta tsufa, amma sai ki ji an ce shekaranta 20. Kin fahimce ni?
Haka.
Sai a ce shekaranta 20. Sai ki ga wata mai shekara 40, 40 da sai ki ga skin ɗinta mai kyau.
Yanayin jikin ya canja haka.
To shi gwanda yana da sirri. Idan kawai kika samu gwanda, kawai aka markaɗa gwanda shi kaɗai kawai, ki samu lokaci ko ki shafa gwanda a cikin ki, bar shi minti 20 zuwa minti 30 kina zaune ya kama fatan ki. Hajiya Bilkisu, ki je ki wanka, kar ki sa ruwan yayi zafi sosai, ruwan ɗumi lim ki shafa shi kawai, ki ɗan ɗauke shi haka, ki zauna kawai ki ga yadda fuskar fatan ki za ta yi.
Lum-lum.
Fatan ki za ta yi kyan gani sosai, za ta yi laushi, tana sheƙi, presentable.
Masha Allah.
Sannan ita gwandan ita karan kanta ana iya goga ta a hannu. Hannu so tana zaki ji kai wannan hannun kamar wata wani lokaci ko kawarki ce kina so ki musabaha da ta, sai ki ji hannu kamar dutse.
Yayi tauri, zaki ji yayi tauri haka.
To ki imagine idan miji ne, wani irin damuwa ne wannan.
Wallahi tallahi.
Sai mu dinga ɗauka komai muna mai da shi kamar yan masu babban falo ko masu abun kuɗi.
Su ne za su iya yi kawai haka.
Sai su ne za su iya yi. Gashi komai a gida. Idan Allah ya sa muna cikin masu numfashi, har dankalin Turawa za mu yi abin da yake amfani a jikin ɗan adam. Dankalin Turawa, dankalin Hausa, yadda ake barinsa ake wasa da shi. Abubuwa ne wannan, abincinka maganinka, wanda yana gyara jikin ɗan adam. Mun zubar da shi muna wasa da su. To wannan kenan. Sannan abu na biyu shine ita gwanda tana maganin ƙuraje. Tana maganin ƙuraje ita karan kanta kun aka same ta. Kuma gwanda ta bayan maganin ƙuraje da take yi, idan aka haifa yaro wani lokacin zaki ga ana cewa yana da jaundice. Yana da jaundice, har a fitar da yaro rana, a ce a fitar da yaro rana da safe waye. Wato akwai maganin jaundice, simple one, wanda cikin ikon Allah idan ko mata ne mai jego yau ta gwada shi, wallahi da izinin Ubangiji baya kaiwa 24 hours yake clearing, zaki ga idon yaro ya clearing. Wannan magani shine gwanda. Za a cire kokon gwanda ɗanye. Kokon gwanda ɗanye in aka ciro ta, za a wanke ta, sai a yayyanka ta. Ba gwandan da ta nuna ba, ita kuma sai a yayyanka ta, a yayyanka ta. Idan aka yayyanka ta, sai a yi soaking ɗinta a ruwa. Za a jika ta a ruwa ta yi 24 hours. Misali kamar ƙarfe 1 na rana, sai ƙarfe 1 na washe gari za a yi amfani da ita. To ita kuma 24 hours ke, awa 24.
24 hours.
Ita kuma wannan ɗin ba yaro ake bawa ba, ita mai jegon take sha. Sai ta ɗibi ruwan ta yi ta sha, ta ɗibi ruwan ta yi ta sha. To ruwan zai wanke nonon da yaro yake sha, sai ki ga kawai ya bayyana a jikin yaro, kawai idon shi yana ta clearing, idon shi yawa, sai ki ga idon yaro ya samu yayi lafiya.
Yana ta wannan fitarwa.
Sannan yana maganin fata mai alamun tsufa kamar yadda muka magana. Ana markaɗa shi, a haɗa shi da man zaitun, a haɗa shi da gishiri, a haɗa shi da zuma.
Kin gane? Za a markaɗa shi, sai a haɗa shi da gishiri, a haɗa shi da man zaitun, a haɗa shi da zuma. Idan aka haɗa shi, to kin ga wannan gishirin yana yi kamar yadda ake sugar. To bayan gishiri ma za a iya sa masa suga idan ba, amma sai dai a yi amfani da brown sugar. A yi amfani da brown sugar.
Brown sugar,
Idan ko babu brown sugar, ba a samu brown sugar ba, sai a siyo rake. Idan aka siyo rake, sai a ɗan yayyanka raken ƙanana, za a iya tafasa raken. Idan aka tafasa raken, aka ɗan sa masa ruwa kaɗan, ruwan raken sai amfani da shi, ko kuma a samu ɗan turmi mai kyau a yayyanka ta ƙanana ƙanana, sai a ɗan kikkirɓa ta, a nemi wani abu a matse, ruwan raken zai fito. Idan ruwan raken ya fito, sai a haɗa da ita, a haɗa da gwandan, a haɗa da man zaitun, sai a yi amfani da shi. Zaki iya haɗa da wannan ɗin, ki sa gishiri, a yi scrub da shi. Yana da matuƙar kyau.
Masha Allah.
Ba za ki gane me nake nufi ba sai kin yi amfani da shi a
Dole in gwada bi izinillah, malama, mun gode.
Dole ki gwada gaskiya al'amari. Sannan ana shafa ɓawon gwanda shi kuma a fuska. Kin ga ba a yadda komai ba.
Ba a yasar da komai ba.
Ba a yadda komai ba. Ana shafa shi a bayan sa Maganinka.
Abincinka maganinka.
To gwandan bayansa, kin ga yanzu in aka san wannan gwanda, wa zai riƙa zubar da shi?
Ina kuwa.
Idan aka bare aka ci, sai bayan kuma sai a ajiye shi. Shi bayan kuma idan aka ajiye shi aka busar da bayan, ana jika bayan shi kuma ana sha, shi ma yana maganin cholesterol. Bayan gwandan ita karan kanta kawai a jika ta a busasshen wuri, ta bushe, a ajiye ta, a riƙa jika ta ana sha, yana maganin cholesterol. Bayan gwanda ana iya ita ma a yi turare da ita. Ana haɗa ta da bawon lemun tsami, ana turaren jiki da ita.
Turaren jiki da ita.
Yana yi. Sannan ita bawon gwandan za ki iya ita karan kanta, ba cikin ba, a ɗan markaɗa ta. Idan aka markaɗa ta, a sa mata brown sugar ko sai a goge jiki da shi, ko kuma ita kaɗanta kawai a yi da ita.
Busasshen ta.
Busasshen ta. Yawwa. Sannan ana iya markaɗa gwanda idan kai ya dami mutum kamar da amosali da waye, ana markaɗa gwanda, aka markaɗa gwanda sai a bi layin gashi da ita. A bi layin gashi da ita, a zo a wanke kai a cire ta. Yana da cin abin da yake cire amosali a kai. Yana amfani ƙwarai da gaske. Yana da amfani ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Sannan ana shafa kamar da muka magana, ana in kamar fuskan ki ya cika datti. Yanzu misali kamar idan kina da gwanda, kika yi make up kika zo, zaki yi amfani da bawon gwanda kawai ki cire, zai cire miki komai kamar da kike cleansing.
Kamar da aka amfani da scrub.
Kawai Da scrub kawai zai cire miki.
Masha Allah,
Ya cleansing, zai cire komai, zai cire komai. Sannan Shi ɓawon shi.
Shi ɓawon shi.
Kika yi amfani da shi kawai zai ce. To haka ake scrubbing jiki. To at the same time shi wannan ɓawon gwanda ana goge matsa matsi da suke baki baki da shi. Sannan ana goge tafin kafa, goge hannaye da shi, yana sa su yi laushi.
ƙara laushi.
Yana sa su yi laushi, su gyaru da kyau. Sannan bayan nan tana maganin bushewar fata. Ana markaɗa ta, ana haɗa ta babban cokali na madara. Idan aka markaɗa gwandan, sai a samu babban cokali na madara ko na kindirmo, sai a yi mixing ɗinsu. To aka mixing ɗinsu, ana iya sa kwai gaba ɗaya a ciki, da yalon da farin kwan, ana mixing gaba ɗaya, duka suna da amfani a ciki. Sai a mixing, sai a yi scrubbing da shi, a gyara jiki. To za ki ga, sai ki ga wata mata a ce miki shekaran ta 50 tana irin wannan, sai ki ga kawai
Tana nan dai dim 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 da ita.
Ki ga fuski, ga hannayen ta gwanin sha'awar, jiki tsaf tsaf, saboda suna maintaining, tana ƙoƙari.
Wallahi jiki tsaf tsaf. Masha Allah.
Sa'annan kuma idan kina irin wannan treatment, ya da kamata kamar da safe, idan kina son fata ki ta sake kyau, da safe zaki iya markaɗa gwanda, a haɗa ta da kankana, kawai sai ki ɗaga ta ki sha. Ai blend ta, ko ki ɗauki kofi ɗaya kawai ki sha.
Ai blending ɗinta.
Ruwan kankana zai riƙa miki gwanda, ba wai sai kin sa ruwa ba, a sa ruwa. Kika yanka kankana ƙanana, sai ki yanka gwanda kawai, sai a haɗa su. Ana haɗa su sai a ɗaga su. Idan aka haɗa su kawai sai ki blending ki sha.
Ba sai kin sa suga ba.
Amarya idan za a aurar da amarya, babu suga ai.
Ba suga.
Babu suga. Sai dai in kina so ma, in kina da zuma mai kyau, zaki iya sa zuma a cikin. To idan amarya za a aurar da ita, wannan ana bata da safe tana sha, tana gyara jikinta. Idan ta fito sai ki ga kawai tana wani walwal, tana kyalli.
Sosai kuwa.
To amma amaren yanzu kin gani za a aurar da su ba sa yi.
Ba sa yi. Kamar da a wancan satin kina magana, ya kamata wata 3 mace ta killace kanta, tana irin amfani da waɗannan.
Yau ta je raba kati. Ajiye ta. Killace kanta. Kin gani? An zo shi miji yana so ya ga ya biya kuɗi sadaki, an zo an ga mata a nitse, a kyawun sura, amma ya zo wuyanki kamar lema, an zo an ganki fuska kina wuri wuri kamar an koro ki. Wallahi bai yi ba.
Ke ne gidan tela, ke ne ina ina.
Wallahi bai yi ba. Wallahi gidan tela kam.
To masha Allah, masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare na wannan sati. Amma bi izinillah wani sati muna nan dai tafi da malamar mu, malaman mata. Ku ci gaba da kallon mu da sauraron mu. Malama Juwairiya Usman, muna godiya. Sai ni wanda na jagoranci wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo.